Da Allah ya halicce mu ‘yan adam sai ya mana hawa bakwai, waɗansu ya ajiye su wurinsa, sunansu annabawa, ya ajiye su wurinsa su ne annabawa. In kai imani da shi an baka haɗa su ba zai yadda ba. Wal iman an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ɗaya kenan. To sai ya sa musu waɗansu bayi waɗanda suke la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'alu, kaman sojoji wanda suke jiran ba da umarni a ba su umarni su yi, su ne mala'iku. Sai ya haɗa suka zauna wuri ɗaya tare da annabawan wuri ɗaya. Wannan dukkan su ana kiransu masumuna, wato Allah ya kiyaye su, ba za su iya sabon Allah ba, don ga su ga Allah. Za cikin mutane mu ɗin nan da muke tare a nan, ko da ga ka ga mutane za ka iya yin wani abu, ai kowa ba zai iya aihuwa ba in dai cikin mutane gaban jama'a haka za a iya, ba za a iya ba. To saboda haka annabawa suna gaban Allah, mala'iku yaushe za su iya saba masa? Ko gaban mutane ka iya sabon Allah, balle gaban Allah. To ƙasa da su, su waɗannan haske ne zalla su annaba da mala'iku, ko da yake suna da jikkuna irin namu, amma haske ne shine ma'anansu. Ƙasa da su akwai wasu mutane, su ko bayin Allah waliyai ake kiransu, haskensu ya fi duhunsu yawa, amma ba masu haske ne irin na farkon ba. To su kiyayayyu ne wurin a hifzu ne da su, ba ismatu ba. Allah bai kiyaye su daga sabon Allah ba, amma ya kiyaye su daga yin kaba'irori, ko sun fara cikin wani abu nan da nan za su istighfari su tuba. Biyu kenan, ga haske zalla, ga haske yafi yawa. Sai aka dawo wurin mu nan inda muke yanzu, waɗansu haske da yawa, waɗansu haske kaɗan, waɗansu haske da yawa, waɗansu mu ne ake kira mu musulmi. Hawa uku kenan ko? To muna shiga masallaci tare da waɗanda suke ba su da imani, sunansu munafukai, amma mu musulmi ne. To mu ɗin nan sai aka haɗa mu da waɗansu mutane tun daga su ainihin waliyan har kawo inda muke, an haɗa mu da wasu jikkuna, su ma ba a ganin su, masu sauri ɗin irin mala'iku, sunansu aljannu. Wa inna minna salihuna minna duna zalik. Akwai mutanen kirki a cikin su, akwai mutanen banza kamar mu. Mu ma ba haka muke ba? Minna salihuna minna duna zalik ko? Akwai mutanen kirki cikin, akwai mutanen banza ko? To su ma aljannu haka suke, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, ba kamar mala'iku ba. Mala'ikun mutanen kirki ne zalla, bayin Allah ne na kirki zalla. To daga nan sai aka samu waɗansu mutane su sunansu munafukai, a zahiri su musulmi ne, a baɗini su kafirai ne, ba musulunci ba imani a zuciyarsu, wato kafirai ne matsorata, sai suka sa rigar musulmi don su tsira da mutunci, su tsira da iyalansu da dukiyoyinsu, ana kiransu munafukai. Su misalin su kamar ragon uda ne, su ne gasket tsakanin musulunci da kafirci, su munafukai. In ka dubi waje ɗaya lokacin da suke zuwa sallah su musulmi ne, in ka ji lokacin da suke mitin da kafirai ƴan uwansu su kafirai ne. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustazi'un. In suna tare da musulmi dama ai su musulmi ne ba tambaya, amma in suka koma wajen kafirai, kar ku ga muna tare da waɗancan, muna so mu samu muku asirin su ne fa, wasa muke da hankalin su don mu samu muku asirin su ne, mu muna tare da ku ne, suke gaya kafirai. To misalin su kamar ragon uda ne, ragon uda rabi fari rabi baki. Idan ka ɗauki bakin zani ka rufe farin, ka samu bakin rago. In ka samu farin zani ka rufe bakin, ka samu farin rago. Wa zalaqul ladina amanu qalu amanna. Lokacin da munafukai suke sallah, ragon uda an sa masa farin zani kenan, ya zama farin rago. Lokacin da suka koma wajen kafirai ƴan uwansu, ragon uda an sa bakin zani, farin ya zama bakin rago. To su ne gasket tsakanin haske da duhu. To sai ƙasa aka samu wasu kafirai masu sauƙi, su ne Ahlul kitabi. Muna da zumunta tsakaninmu da su, za mu auri ‘ya'yansu, za mu ciyan kansu, amma su ba za su auri ‘ya'yanmu ba. Don me? Mu mun yi imani da annabawansu, mun yi imani da addininsu, mun yi imani da littafinsu. Da ƴarsu za ta shekara 1000 a gidanmu ba za ta ji zagin Annabi Musa ko Annabi Isa ba, ko akwai? Har abada. Ko rena addinin Annabi Musa ko rena addinin Isa akwai? Ba har abada. Saboda haka muke da dama mu auri ƴaƴansu. Abin da ba za mu ba su ƴaƴanmu ba, domin su ba su yi imani da annabi mu ba, ba su yi imani da littafin mu ba, ba su yi imani da addinin yadda mu muka yi imani da nasu ba. Saboda haka ba za mu ba su ƴar mu su bata ta ba. To su wannan kafirai ne, amma akwai haske, saboda haka ma ba a cika son a ce musu kafirai ba, a'a, sai dai Ahlul kitabi ake ce musu. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi, ko da yake an ce kafaru sannan aka ce min ahlil kitabi, wato min taqidiya cikin jumla. Wal mushrikeena munfakina. To daga nan Akwai waɗansu kafurai ƙasa da su. Nan fa sama mun samu lissafi guda uku ko? Ga annabawa haske zalla, ga wali haske ya fi yawa, ga sauran irin waɗa akwai duhu akwai haske, akwai duhu akwai haske, ga kuma munafukai rabi fari, wato rabi haske rabi duhu. To ga ahlul kitabi suna kusa da mu saboda sun yi imani da abubuwa da yawa da muka yi imani da su, sun yi imani da Allah da tashin kiyama da hisabi da annabawa, suka ware waɗansu wanda mai da su ba haka bare. To ƙasa da su akwai wasu kafirai sun san Allah amma ba sa bauta masa. Wala in sa'altum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. In ka tambaye su waye san waye kasa, ce Allah. To me yasa ba za ku bauta masa? Sai ce mu gada ba, mu tsafi muka gada, mu tsafi muka gada, mu gaji irin naku na sallah ba, amma mun san Allah, amma ba sa. Wannan duhun su ya kenan daga cikin kashin duhu. Wannan duhun su ya fi duhun na sama da su, don su ba mu da iko mu auri ƴaƴansu sai da in sun tuba, ba mu da iko mu ci yankansu, yankansu haramun ne su mu ji su masu tsafi. So sai ƙasa da su na ƙarshe kenan masu cewa nature ce take yin komai, wai ba su da Allah. Yadda Allah ya ɗauki mala'iku da annaba ya ƙunsa su cikin sifofinsa, in kai imani da shi ba zai yadda sai ka haɗa masa da su. Su ko wannan haka Allah ya buɗe ya zuba su a ciki sai ya kulle. Wasan Allah ba sai halitta, wasan Allah ba sai halitta. Saboda haka in karanta Allah nuru samawati wal ardi zai baka duk waɗannan guda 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 bakwai din, zai baka su. Allahu nuru samawati kamun ka gare zaka ji duk sun fito. Sai ka ji ya ce auka zulumatin, su wanda suka ce ba su da Allah din kenan, fi baharin lujji ya ga ce maujun min fawqi maujun min fawqi sahab zulumatun ba'dha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yariha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To waɗannan to kowanne da abin da suka sani. Bismillah.